Kwaɗo ne fa.
Wai da kifi wai.
Kifi kifi mai sunan kifi mai gida.
Mu gani. Kwaɗi ne banza.
Kifin wannan kwaɗo ne na kamo shi.
Mu gani.
Mai gida kaga.
Mu gani kai.
Kai talwada ce
Dan annabi.
Alƙur'an talwada ce.
To wannan dai za ta faɗa kwata, za ta faɗa eh.
Kai ka wani ya can taɓa yake yi.
Mu gani.
Ga can, ga can.
Ya kama kwaɗo.
A ina ya kama. Jar uba kai. Allah sarki, wannan zamani ya zo da bala'i.
Jama'a kenan, kun ga wani zamani wanda ya zo yara abinci ma ya gagara. Yaro ya kama. Kun ga a nan suke kama kwaɗi, suke zuwa suna ci, wani ma kwaɗo ne, wani kifi. To kun ga ikon Allah kenan. Kai, wannan sau kwaɗi ne, wasu kifi, wallahi kifaye ne. Kun gan su? Wallahi kifaye ne, tarwaɗaye.
Kai yara, da Allah idan kun kama an samu kwando guda, ina son tarwaɗar.
Ga tarwaɗaye.
Kwando.
Wannan yara kenan.
A gaskiya muna kama kifayen nan ne. A gaskiya muna kama kifayen nan ne idan an yi ruwan sama. Allah ne yake ba mu su.
Gaskiya ne. To kai me zaka ce da wannan abun?
Idan kun kama, ina za ku kai shi?
Idan kun kama ina?
Sai ya daɗi kuwa. Sai kamar shi kamar kifi ne.
Eh, wa ya kama katon nan? Mu gan shi, a ina kama shi? A can wurin kona.
Da sanyi ma yake amfani.
A ya kama kasu ko masa kasu.
Ko ba da sanyi yake.
Ga gashi mu gani.
Kai, alƙur'an tarwaɗa ce.
Kwanan kaga na kama.
A ina kama ta?
Ka ga wata yan miɗiɗiya. A can ne, a dai wannan ruwan ne dai da ke zuwa.
To malam, me zaka ce da wannan yanayi da ya shiga? Kaga yara saboda wahalar abinci, kaga suna zuwa suna ɗiban kwaɗi da kifi a kwata, suna zuwa suna sayarwa, wasu kuma su yi abinci da shi. To wannan mulki me zaka iya cewa da wannan? Eh. Yi bayanin ka, ci gaba da bayani.
Waske.
Wallahi ba za a yanke.